Muhammad, wallahi wallahi wallahi, darajar wannan wata, duk hanyar da zan bi a zauna lafiya mu warware wannan matsala, na riga na bi ta. Na san kima in ban shiga harkar ka ba, kar ka shiga harka ta. Dan haka kaji na ce daga mai gidan nasu har dan ƙarami, daga yanzu an riga an kai ni bango, ta riga ta kare. Hakuri na riga na gama shi. Duk wanda ya ce man kula, zan ce mashi, kuma ban son kowa ya raga man. Duk wanda ya raga man, uwar shi zina ta haye shi wallahi.
Duniya ta so ta ji
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ali Muhammad, barka da yau, barka da warhaka. Ina ma yan uwa na musulmi na Najeriya baki ɗaya da na duniya baki ɗaya barka da wannan shigowa wannan wata mai alfarma mai albarka na Ramadan. Ubangiji Allah ya nuna mamu alkhairin da ke cikin wannan wata, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa muna cikin intattun bayansa. Akasin haka kuma, Ubangiji Allah ya canza mashi ya zama alkhairi. Ya nemi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Kamar yadda ka faɗa, sunana Alhaji Muhammadu Gambo na 'Yan Kuzo, ciyaman na Jamawa na ƙasa baki ɗaya. Yana gada kowa da kowa, 'yan dambe, masoya dambe, masu kallo, supporters kenan, masu gidajen dambe. Ina ma kowa fata alkhairi. Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairin shi dake cikin wannan wata.
To Baba Gambo na Yankuzo, kai ne shugaban Jamus a tarayyar Najeriya. Na san a kwanan nan, ko in ce a kwanakin nan, akwai turka-turka da ta barke a tsakanin Jamawa din, wanda har ake ganin wasu wanda ba cikin ɓangaren na Jamawa suke ba sun shigo sun yi uwa sun yi makarbiya a wannan turka-turka. Da fatan ka saurari wannan turka-turka da take tafiya a 'yan kwanakin nan.
To alhamdulillahi, Aliyu Muhammad, na saurara, kuma ka san ni ba dandalin da bani ciki. Kuma duk abin da ke faruwa ina bi saboda haƙƙina ne, kuma inda na ga za a yi kuskure in yi bakin gwargwado in ga na tabbatar da an gyara, ko ɓangare na ne ko ba ɓangare na ba ne ba. Don haka kuma ina da yaƙini, kuma ina da bugun gaba cewa bakin Gurmaɗa gaba ɗaya, Kudawa gaba ɗaya da Jamawa waɗanda suka ansa sunan Jamawa ɗin su neman biyayya 100%. Kuma ina da wannan karamcin a duka ɓangarorin nan guda uku. Ba yaro wanda zan kira wanda zan ce mashi ko da kuskure in ce mashi a'a, kar kai haka, ko da ne ko ba nawa ba ne ba, za ka ji ya ce to baba, da Allah ya haƙuri, zai kuma gyara.
To na san a abin da ka ji na wannan 'yan kwanaki turka-turkan take tafiya, na san ka me ka ji, menene wanda kake son kai gyara ko kake so kai korafi game da wannan turka-turka ta musamman maganar da Ofisa Mai Salati yayi na ɓangaren kudu, da kuma maganar da Sanata Tawa ta yi ta ɓangaren Gurmaɗa, da kuma maganar da shi Naziru garkuwan jaman da ake cewa garkuwan Jamawa yayi. Ina fatan da ka fahimci wannan, ka ji waɗannan jawubuka da suka yi da mai da martani da wanda ya jawabi da kuma wanda ya mai da martani. Me za ka ce game da wannan jawubuka da suka yi?
To alhamdulillahi, da farko dai Aliyu Muhammad, ka sani dai Bajamushe ne. Allah ya kawo ka a gidana yau. Kuma kaga iyakar ƙarshen Jamus gidana, ka san arewa yake kallo, iyakar ƙarshen Jamus kenan.
Gaskiya ne.
To alhamdulillahi, sai aka waye gari akwai alƙawalin da muka yi tsakanin kudu da Jamus da Gurma da ƙarshen kudu. In ka ce Alhaji Tanko daraktan magina, ta riga ta ƙare, grand patron na ƙasa kenan. Sannan in ka koma ɓangaren Gurmaɗa ka ce Alhaji Yahaya Kashankari, ka san ka gama da Gurmaɗa, shine ciyaman na Gurmaɗa. Sannan in ka dawo ɓangaren mu na Jamawa, in ka ce ni Alhaji Muhammadu Baba Gambo na 'Yan Kuzo, sai dai mutum ya ƙi Allah, ya san ni ne ciyaman. To akwai abubuwan da ke faruwa waɗanda ba kowa ne ya sani ba, kuma ka san ciki an yi shi ne ba dan abinci ba kaɗai. Mukan ji mukan shiru. Aliyu Muhammad, ka yi hira da abokina Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, ya hito ya faɗa ma duniya cewa babu wani ciyaman na Jamawa sai ni. Kai ne kai hira da shi.
Haka ne.
So in ba renin wayo ba, ko kuma kana so ka farraka kan mutane ko kuma ka raba kan mutane, kai za ka hito ka ce ka yi naɗi, kai a zaman ka nawa a Jamus ɗin? A zaman ka nawa? A Aliyu, Don haka na ce wallahi bai kamata in yi magana ba, amma Allah ya sa ka zo dai ka kawo man ziyara kuma kar suke ni dole in yi magana ɗin nan. Amma Allah ya sa mu kai bayan azumi lafiya. A lokacin duk wani martani da kake gani za a maida shi. Amma ina kira ga yara waɗanda muka haifa da waɗanda suka jikokinmu, idan babba ya kama girman shi, to yaro ya san yaro ne. Ban taɓa kiran sunan yaro ba na faɗi magana a kan shi. To wallahi wallahi saƙo ne nake baka, kuma ina roƙon Gurmaɗa, shugabannin Gurmaɗa na ƙasa, shugabannin Kudawa na ƙasa da shugabannin jama'a, ban yi shawara da kowa ba, ina roƙon su gafara albarkacin wannan wata, su gafarce ni. Amma zan yi wata magana. Ba na son daga yaran wannan mutum wanda ke ci man mutunci kuma suna zagi na, tun daga gare shi har ƙarshen yaran, duk wanda ya raga min uwar shi zina ta haife shi. Saboda na riga na yi haƙuri bakin iyakar inda zan iya. An sa mawaƙin ɗan dambe ya zage ni, an yi waƙa an zage ni, na yi alheri ma mawaƙi an zage ni, sai da na zo na kare kaina. Aliyu Muhammad, ya kuke so in yi? An yi zauren sulhu ɗaya, biyu, uku, huɗu, har ba iyaka. Na ƙarshe su Alhaji Tanko su ne shugabanni. Abin nan ya gagara, ba ruwana da kowa. Na hana yara na su yi ma kowa magana. Shin me yasa ba za a bani in huta ba? Na yi hira da kai kwanan nan. Shin me yasa ba za a bani in huta ba? Ba wanda bai iya wulakanci ba kala kala. Duk wanda kaga ana cewa ya haƙuri, ya haƙuri, an cuce shi, to ni yanzu haƙurin nawa ya riga ya ƙare. Na riga na kai inda zan yi. Duk yaro in ya taɓa ni, daga babba har yaro, wallahi wallahi na san haƙƙina, kuma na san ta hanyar da zan bi zan nemi haƙƙina. Ban taɓa yaro ba, ban kira sunan ka ba, ban ambace ka ba. In mahaifinka nake yi da shi, ban in yi da mahaifinka. In shi ya haife ka kenan. In mai gidanka ne, ban in yi da shi. Ba kai ba, yaro ƙarami ka zo kana gaya min magana ko kuma kana maida man da martani akan ni abin da ban sani ba. Ban taɓa tura yaro ba yi ma babbar rashin kunya, dan ban tashi da wannan ba. Duk yaron da aka yi ma babbar rashin kunya, to iyayen shi ba su tarbiyyantar da shi ta hanya ta ƙwarai ba. Idan sun ba shi tarbiyya ta ƙwarai, zai girmama babba. Babba ko a kasuwa ke ana, ko a gidan giya akwai sarki.
Misali baba, kusan za mu iya cewa wannan maganganu naka sun ɗau zafi kuma za su ɗau hankalin jama'a. Na san duniya su ji, to menene ma yi maka zafi ne a wannan batutuwa?
A'a, Aliyu Muhammad, Mai Salati ya yi magana, kuma a cikin hirar da aka yi da Mai Salati, Ofisa Mai Salati, wallahi duk mai hankali ya san babu zagi a ciki, babu cin mutunci a ciki. Asali ma gyarawa yayi, gyara wanda ake faɗa a kan shi yayi. To menene ne wanda sanata ta bani maganar ta, na kira ta a waya. E, su da aka haɗa ma goro ma da aka yi musu zagi na hitar arziki, aka yi musu kuɗin goro. To inda ta san ciwon kanta ma, da ba za ta mai da martani ba akan wannan magana, sai ta shirinta. Faɗan da babu ruwanka ya fi daɗin kallo. Aliyu Muhammad, wallahi ina da maganganu da yawa, amma sai in an sha ruwa, in Allah ya kai mu bayan azumi. Ban taɓa hira da kai ba, na taɓa hira da kai so ɗaya, na ce kar ka saki dan ba ta da amfani. Har yanzu kana da wannan record. Na ce kar ka saki, ba ta da amfani. Amma an kai lokacin da ni ma yanda kowa ke fitowa zai yi magana, ba baki ne ban da shi ba, ni ma zan yi magana. Kuma in dai dan yara ne, sai in bar yara na su ma su yi magana. In aka yi ma rashin kunya, su ma su yi to su yi. Amma wannan ba shi ba ne ba darajar mu, ba shi ne mutuncin mu ba, ba shi ne kimar mu ba. Aliyu Muhammad, an yi bidiyo wanda ake so a kaskantar da ni, amma in Allah ya rufa maka asiri ba a kaskantar da kai ba, wanda ya isa ya kaskantar da kai. An yi bidiyo, ka gan shi yana yawo cewa da ni da amini na mun shirya. Wannan an yi shi ne an tura domin mutane duniya su gani kamar na je ba biya Allah, kamar na je bara. Kaga gidana dai, rufin asiri na Allah, Allah ya yi min shi. Ko da ɗaki ɗaya ne, ba ni biyan haya. Kuma ɗaki ɗaya zan kwanta, gado ɗaya zan kwanta, gefe ɗaya zan kwanta, ta bakin waƙa ɗan maraya. To rufin asiri na Allah, alhamdulillah walillahi alhamdu. To na hi ƙarfin mutum ya kaskantar da ni. An yi wannan bidiyo domin a kaskantar da ni, Allah kuma bai kaskantar da ni ba. To shin saboda Allah da Annabi, ya kuke so in yi? Sai a ce shugabanni ku haɗa kanku, ku haɗa kanku. Na ƙarshe ɗin nan, Alhaji Tanko, daraktan magina, Lawal Akashe, Alhaji Yahaya Kashi Ankari Na Gurmaɗa, Baba Ma'azu da sauran shugabanni Kudu, Jamus da Gurmaɗa, duk aka haɗa wai zauren sulhu.
Da Gurmaɗa.
Yanzu Aliyu Muhammad, in za ka yi man adalci, kai abokin nan nawa, sahibin nan nawa da muke ake ta takaddama akan shi.
Ai in aka ce Jamus ana magana ƙungiyar Jamawa ko? To ni ne na kawo shi ƙungiyar Jamawa ɗin. Ni ne na ɗauko shi na kawo shi, amma yau ina regretting saboda yana so ya farraka, kuma abin da ya shekara 4 kenan yana so ya yi. Allah bai bashi iko bai, ke so ya farraka kan Jamus. Ya so ya haɗa ni, sai ka tashi ka ce mutanen da ina tafiya da su wajen shekara 7 su neman biyayya, sai ka ce rana ɗaya wai in tashi in wargaza su, za ka bani mutane in sanya waɗanda su waɗannan ma ba su cikin Jamus ɗin. Sai ka ce kai mun adalci kenan. Na ce mashi hudar dandali, don Allah na annabi kowa ya kama kanshi ya je ya Jamus nashi. Su nawa ne a Jamus ɗin nashi? Su nawa ne? Wallahi wallahi duka ba su yi 15 ba. Sai ka ce in wargaza tafiya wajen mutum kusan dubu da wani abu akan mutum 15 ko mutum 100. Wallahi ba su wuce 15 ba. Kuma a Kano ne kaɗai suke.
Na fahimce ka, su ɓangaren Alhaji Babangida Katuka ma ba su ta 15 ba.
Ba su wuce 15 ba. Ko yanzu zan iya lissafa maka su. To sai ka ce saboda su waɗannan in wargaza tafiyar Jamus ta mutum wajen dubu, duk ko ina ana neman biyayya, suna girmama ni, suna bani daraja ta, sannan ka ce in wargaza su saboda yan kalilan mutane wanda ba su ma cikin Jamus ɗin tafiyar da ake, duk ci gaban da Jamus ɗin take. Wallahi ina da bugun gaba, Aliyu Muhammad, wallahi kudu da Gurmaɗa ba mai ci gaba, ba ƙungiyar da ke da ci gaban da Jamus take da shi. Taro sai da muka fara yin taro suka koya wasu abubuwa sai mai, sannan ana ganin waɗannan, sai ka ce in je in rushe waɗannan saboda son zuciyarka, son ranka. Haba, kuma adalci.
Misali Alhaji Baba Gambo nan Kuzu, za mu iya cewa wannan tafiya, wannan takaddama ta daɗe ana wannan turka-turka. Menene ya kawo wannan turka, sannan ya kake ganin za a bi wajen a kulle wannan turka-turka?
Turka-turka, wallahi wallahi Alhaji Babangida Katukan Mabalwa ya san yadda za a yi duk ya warware wannan matsala ɗin. Shi ke da matsala, ni bani da matsala. Yara na ba su da matsala, Jamus zalla ba su da matsala. Amma bari in faɗa maka, wannan rikici ya fara tun daga dandalin Alhaji Tanko, kuma ni ne na ɗauke shi na kai shi dandalin Alhaji Tanko, amma sai da ya wargaza tafiyar nan. Sai da ya wargaza tafiyar dandalin Alhaji Tanko. Yanzu kaga idan ka diba, akwai wata magana da na ji kwana-kwana na da an ce sai dai an sha ruwa. In an sha ruwa akwai za mu yi magana, Aliyu. Zan yi bayani dalla dalla, wanda zai fahimta ya fahimta. Kai, rayuwar nan da kake gani ba za ka ce dole sai abin da kake so a yi ba, balle a ce kai kana jagora. Duk waɗanda suke tare da shi, waɗanda in ya zo ya ce wannan baki ne, su ce baki ne, ko da fari ne su ce baki ne, ba za su iya canza ba saboda ya riga ya sayi su ya gama. Ni ko ba haka nake na ba. Yau wallahi in na tashi yin magana, in dai har zan yi shawara, zan kira shawara a muna da dandali, zan kawo in nemi shawara a wurin mutane. In sun ce a yi, a yi. In suka ce a'a, kowa sai ya bani nashi opinion. Wanda majority carry the vote, wanda suka rinjaya, sai in yi haƙuri, sai mu bi sawun su. Shugabanci kenan. Ba zan yi ƙashin kaina ba saboda ba ni kaɗai ne. Yau in babu mabiya, wa zai shugabanci din? Amma ka ce kai sai abin da kake so, ko yana da kyau ko baya da kyau, shi za a yi, ai ba shugabanci kenan ba.
Alhaji Baba Gambo nan Kuzu, za mu iya cewa ɓangaren masu kallon damben nan ɓangare uku ne. Akwai ɓangaren ku na Jamus, akwai Gurmaɗa, akwai kuma ɓangaren Kudawa. Menene ya sa ɓangaren kuda, ɓangaren su Jamawa ya zama sun rabu biyu, har Jamus ta zama guda biyu? Wasu wannan suna ganin cewa su ne Jamus na asali, wasu kuma suna ganin waɗannan ba su ne Jamus na asali ba. Menene ya kawo wannan faraka ta yi tsauri, ta yi tsanani, wanda ake ganin ta, wasu suke ganin cewa waɗannan ba Jamawa ba, waɗannan Jamawa ne?
Alhamdulillah, na gode ma Allah da ke wannan tambaya. Dukkan mu Jamawa ne, ra'ayi ne ya bambanta, ba a canza ma tuwo suna. Ba mu taɓa koran mutum a Jamus ba, sai dai halin shi ya kore shi. Matukar aka ce kai ba Jamushe ne, ba mu taɓa korar ka ba, sai dai halinka ya kore ka in ra'ayinka bai tafi da ra'ayinmu ba, ko kuma kai zuciyarka ra'ayin abin da kai kake so ba shine mu muke so ba a zaman ƙungiya, sai mu ƙyale haka tafi. Amma ba za mu ce maka kai ba Jamus ba ne ba. Amma ɓangaren nan wannan da kake gani an samu bangaranci, ba wani abu ba ne ba. Ɗazu na yi maka wata magana, na ce Alhaji Babangida ya san duk inda abin yake, kuma duk shine ummul aba'isan haka. Ai kafin ya shigo Jamus din muna tafiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Aliyu Muhammad, ka daɗe, mun fi shekara 20 ni da kai da ka san ni. Ka taɓa jin an samu baraka a Jamus? Sai da na ɗauko Alhaji Babangida na kawo shi a Jamus sannan aka samu wannan baraka. Kuma a dandalulluka da muke da su gaba ɗaya, sai da ya fara hudar dandali sannan aka samu baraka. Kan Gurma ya rabu.
Kan Kudawa ya rabu. Kai ka san na Ebola baka maja, ka san yadda suke da Alhaji Tanko, amma in na baka tarihin yadda aka yi har suka bambanta, suka samu wannan matsalar, sai kai mamaki. Sannan a Jamus muna zaunan mu daga buki Jamus yanzu zan iya ɗaukar 100,000 ko 50,000 ko 30,000 ko 10,000 in ba da na taimako, amma ba ni kaɗai ne ke da Jamus ba. Za mu haɗa kai yanda muke ƙungiya mu yi shi a ƙungiya. Akwai wani abu da ya taso na ajan Autan Ɗan Banza. Ni na kira na ce a sanya account number na ainihin ma'ajinmu wajen shekara 2 kenan ko 3 da suka wuce. A sanya wannan account number ɗin, muna zaune lafiya, sai aka waye gari Alhaji Babangida sai ya ce a'a, wai ba za a yaran shi, ya ware yaran shi daban, wai ba za su sanya kuɗi a cikin wannan account number ɗin ba, sai dai ni in sanya. Ni ina cewa ma in sanya account number na, ai kuma bai yi ba. To ina amfanin ma'ajin da muke da shi, wanda muke amfani da shi, ba mu taɓa samun matsala ba. Muka tashi suka ki. Tun daga nan sai ya ce ma yaran shi duk su fita daga dandali ɗin. Daga nan muka fara samun matsala. An dawo da su na ɗaya, an dawo da su na biyu, na uku ɗin nan, ƙarshe ɗin nan ba last year aka dawo da shi. Ni da shi muka zauna muka yi magana, ya ce ya ba da sunayensu, ba ma ni ya kira ba, admin namu ya kira. Aka mai da su. Da safe ya kira su ya ce su hita. To tunda ba su da yancin kansu, ba su san darajar kansu ba, ba su san mutuncin kansu ba, sai yanda aka ga dama za a yi da su, ba sai mu ƙyale su ba. An dawo da su, kowa yana murna, yara sun dawo, ana zaune zaman mutunci. Kawai sai aka waye gari kowa ya hita, saboda an kira su an ce su hita. To tunda ra'ayi suke bi, ra'ayin abin da wani ke so suke bi, su ba su da ra'ayin kansu, ba su da yancin kansu, za mu tilasta masu? Kaji iyakar matsala kenan. Ba mu da wani matsala a Jamus, kuma mu ba mu kori kowa a Jamus ba. Ko yau ka dawo ka ce tsakaninka da Allah za ka yi tafiyar mu, walillahi alhamdihi. Amma idan ba a taba ka ba, kar ka taba kowa, kar ka taba kowa. In wani yayi magana ka kana ganin bai maka daidai ba, je ka same shi ku yi magana da shi, ba wai ka tsokali wanda bai tsokale ka ba. Rashin kunya babu wanda bai iya ba, zaman lafiya babu wanda bai iya ba. Iyakar zaman lafiya, Aliyu Muhammad, kamar yadda na faɗa maka, in yanzu kake so zan iya maka play ɗin waƙoƙin nan da aka yi man guda uku.
Wanda aka yi maka?
Waɗanda aka yi man na zagi ne, na cin mutunci. Da na yi ma bari ma dai in faɗa maka ta ƙarshe, Labaran Ɗan Kwamba ne ma kyautar mashin.
Eh, wannan ni na ina kanan ni.
Madalla.
Kusan ina cikin wanda suka ɗauki bidiyon kyautan mu.
Aka gama wannan, wallahi waƙa aka yi, aka ce wai na ci bashi na sai mashin, zan fara zaman kotu, wata wanda ke bi na bashi zai zo ya kama ni, zai kai ni ƙara. Waƙa aka yi, waƙa ta cin mutunci. Da na ji waƙa ban yi magana ba, na ɗauki waƙan nan na tura mu wanda ya waƙai da mai gidan nasu da dandalin da nake ciki, wanda ni har yau ɗaya na ɗaya daga cikin uwayen dandalin na ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya, dan akwai suna na a CS wanda aka registration da shi. Ba ni da ja in yau aka cire shi, wallahi ba ni da ja, ban yi asara komi ba. Aka wa da na ɗauki wannan da waƙar da receipt ɗin da aka sai mashin ɗin da transaction slip ɗin da na tura ma wanda ya sai mashin ɗin kuɗi, na tura, na ce ba na yi ba ne ba don in haddasa husuma ko kuma in kawo wani tashin hankali, na yi ne domin in kare kaina, kuma in akwai uban da ke bi na kwabo, ban so rufa man asiri. In ya rufa man asiri, Allah ya isa. In dai an ce na ci bashi na sai mashin, to ga yanda aka yi na sai mashin, ga receipt ɗin mashin, ga transaction slip ɗin da na aika da kuɗin nan aka sai mashin. In akwai wanda na ranci kwabo a wurin shi na sai mashin wannan, in ya rufa man asiri, Allah ya isa. Sannan na samu lafiya. So sannan kuma yanzu sai a ce kuma still ana neman bita da kulli, haba.
Yanzu misali a wannan al'amari kusan za mu iya cewa kuku biyu ne manya a wannan tafiya tsakaninka kai Baba na 'Yan Kuzu da kuma shi Alhaji Babangida Katukan Mabalwa. Kusan za mu iya cewa ku ne uwa, ku ne makarbiya na ganin Jamus ta samu zaman lafiya. Idan ba ku haɗa kai ba, ba za a samu zaman lafiya ba. Idan kai gabas shi yamma, dole tafiya ta tafi haka, kuma kuna da waɗanda suke bin ku a ƙasa. Ya kuke gani, ko kuma musamman ɓangaren ka, wani ya kake gani wanda za wani hanya kake gani za a bi Wajen a shawo kan matsalar wannan turka-turka wanda har wasu ɓangare wanda ba cikin ku ba suke shigowa tsoma baki.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya, Aliyu Muhammad. Aliyu Muhammad, wallahi wallahi wallahi, darajar wannan wata, duk hanyar da zan bi a zauna lafiya mu warware wannan matsala, na riga na bi ta. Na ƙarshe shine wanda kaga an yi wannan bidiyo ɗin. An yi wannan bidiyo ɗin da mu. Kuma da aka tashi aka yi wannan bidiyo ɗin, Janwai na Ganduje shaida ne, Baba Ma'azu shaida ne. Mun haɗa conference call da shi Alhaji Babangida. Na ce, "Alhaji Babangida i, Alhaji Babangida i, abin da nake so da kai yanzu, duk duniya ta gan mu, kada mu zubar da mutuncin mu, mu zubar da darajar mu kan idan mutane. Yaran nan, mabiyan nan, da waɗanda kake takama da su da waɗanda nake takama da su, kana jin sharhin da suka yi. Akwai yaran da daga ɓangaren shi suka yi sharhi, zagi ne suka yi, suka nuna naje maula."
Haka.
Suka nuna naje maula. Na ce mashi, "Ka yi masu magana." Ya ce ya san abin da yake yi. Janwai na Ganduje, kamar yadda mada maka, shaida ne, Baba Ma'azu shaida ne. Na ce kar mu zubar ma kanmu da mutunci. Yanda muka hito haka, jama'a kowa ya gani, mun shirya, mun shirya, babu wata matsala. Kada mu yi abin da ya canza wannan akasin haka. Mun riƙe mutuncin mu a zaman mu na dattawa, na shugabanni. Ya ce zai hira da Musubahu. Har yau ba a hira ba. Da ya dawo sai ya ce wai ina so wai in loɓa shi ya je ya hira da Musubahu. Na baka girman ka, ka je ka yi hira. Ni inda ni ne na ce zan hiran nan da zan yi. Ka ce za ka yi hira da Musbahu, za ka faɗa masa komi. Kana zuwa, yaran nan saboda abin ka suke so, ba wai a gaskiya suke faɗa maka ba. Sun juya ka, sun ce su ba su yadda ba. Kai kuma mulki kake so ko ta halin kaka. Kai ko ta halin kaka mulki kake so. Ka zo ka bi magana su, ka kasa kare mutuncin ka da darajar ka da kima ka kan idan mutane. To wace hanya ake so in bi wadda za mu zauna lafiya? Na ƙarshe na faɗa maka, kira Alhaji Tanko, kira Lawal Akashi, kira Aminu Mai Unguwa, kira su duk shugabannin su Abdullahi ta, duk waɗanda aka sa ake gani, su Shehu MD Bakuri, kira su, da su aka yi. Abin da ba mai magana da shi ba shine ya je faɗa. Ba mai maganan na ce zan je in rusa gidana ba, ya tashi ya je ya faɗa masu a dandalin cewa wai na ce zan rusa gidana, zan ba shi mukamai. Waɗanda ba su Jamus, ba ni tare da su shekara da shekaru, sai ka ce wai in rusa gidana. Ba su yi man laihin komi ba, ana tafiya ta mutunci, ka ce in rusa su, wai ka kawo man mutane ka bani. Ko mutanen da zai kawo man, babu wanda zan buƙaci zan nemi. Wallahi wallahi, Aliyu Muhammad, maganar nan da nake maka, in yau na hita Jamus zalla na ce masa ina neman gudunmuwa zan taimaka mawa ne, mu ba mu faɗa yan za mu yi. Na ce mashi ina neman gudunmuwa mai mawana kaza, mai mawana kaza, na ce ga abin da nake so. Wallahi ban taɓa sa target ɗin da ban samu ba. Ban taɓa sa target ɗin da ban samu ba. Ai media nake mu faɗa, nake faɗa suna ji. Ban taɓa cewa a yi min abu ba, ba a yi min ba. To sai ka ce in je in rushe waɗannan mutanen saboda mutanenka?
Yanzu misali idan ka duba kamar yadda ka faɗa, Jamus dai Jamus ce. Kamar yadda ka ce Jamus guda ɗaya ce. Kuma a Jamus dai yanzu kusan aka ce shugabanni dole a sa ku daga cikin ku ne shugabannin. To wannan al'amari za mu iya cewa ya daɗe ana yi, a ce an shirya, a ce an ƙara rugujewa, a ce an sake shirya, a ce an ƙara rugujewa. Yanzu wani hanya kake ga za a bi wanda shine shiri na ƙarshe wannan aka yi zama kamar yadda sauran ƙungiyoyin suke tsintsiya maɗaurin ki ɗaya?
Magana ɗaya ce, mu faɗa ma kanmu gaskiya, kar mu munafunci juna, mu tsaya tsakani da Allah da zuciya ɗaya, mu faɗa ma kanmu gaskiya. Duk wanda ya san Jamus, ainihin farkon dandalin Jamus, Jamus zalla. Kuma duk waɗannan da kake gani waɗanda ake ta hayaniya da su, daga cikin Jamus zalla fa suke. Saboda ra'ayi, son zuciya, son kai, suka bambanta ra'ayinsu. Ba mu ce masu a'a ba, kowa yana da ra'ayin shi yayi. To ni yanzu wallahi Aliyu Muhammad, na gaji da hitina, amma kamar yadda na faɗa maka, ban taɓa yaro ba, ban taɓa uban yaro ba. In da uban shi nake yi, ya bari in yi da uban shi. Kar ya sake yaro ya sake sa min baki ko ya sake kiran sunana ko ya man arashi. Ni cikakken Bahaushe ne. Duk ko ma kai magana arashi ko waƙa kai, na san da ni kake. Domin Ido ba mudu ba, amma san kima. In ban shiga harkar ka ba, kar ka shiga harka ta. Dan haka kaji na ce daga mai gidan nasu har ɗan ƙarami, daga yanzu an riga an kai ni bango, ta riga ta ƙare. Haƙuri na riga na gama shi. Duk wanda ya ce man kulla, zan ce mashi, kuma ban son kowa ya raga man. Duk wanda ya raga man, uwar shi zina ta haye shi wallahi.
Duniya ta so ta ji cewa wannan batu da kake kamar an maka, an yi wani magana ne akan ka wanda shi wannan ita ta fusata ka.
Aliyu Muhammad, Maganganun da aka yi suna da yawa, kuma ba zan yi ba. Dan haka kaji na ce dan yanzu lokacin azumi ne. Wallahi wallahi sai bayan azumi, Aliyu Muhammad, zan buɗe ciki na, zan buɗe ciki na, duk abin da ke damuna zan amayar da shi. Haƙuri na riga na yi shi. Duk wanda ke Jamus da kudu da gurma da na asali sun san cewa haƙuri na riga na yi shi. Ba wanda aka yi hawan kawara ake cima mutunci, kuma abokina shi ke cima mutunci.
Yanzu kenan na fahimce ka, wannan tafiya ta ku ta Jamus babu ranar da za a ce ta haɗu kenan.
Jamus haɗe take. Duk wanda ya ga ya ɓangare wannan dan kanshi, don kanshi. Amma in yau ya ce zai dawo, wallahi ba mu kore shi ba, ba mu kore shi ba, ba mu taɓa kore kowa ba. Na ƙara maimaitawa, in yau ya ce ya gane gaskiya gaskiya ce, ya gane, ya yarda da tafiyar mu ta amana, walillahi alhamdihi. Mu dai ba mu da kuɗin da za mu ba mutum mu saye shi. Rufin asiri na Allah, Allah ya mana bakin gwargwado, za mu yi ta lallaɓawa, Aliyu Muhammad.
Ganin cewa kamar yadda ka ce ɓangaren wancan ɓangaren wanda ake da su kusan da su ne ake wannan turka-turka, ka ce ba su wuce mutum 15 ba zuwa 100. Me yasa ba ku ƙoƙari ku kun jawo su?
Wani ƙoƙari ne kake so, Aliyu Muhammad, mu yi? Wanda ya ɗauke su yake ruɗar su, yake gaya masu wannan magana, sun ya ƙi yadda ya faɗa masu gaskiya. Mun yi ƙoƙarin mu jawo su, kai na ƙarshe sai da ni da hannuna ya ce a maida su nan, aka maida su, suka zo suka hita. To ya kuke so? Wani irin abu kake so mu yi? Ba wata hanya. Hanyar nan su je su zauna tasu, mu je mu zauna tamu, iyakarta kenan.
Kusan abu na kusa da na ƙarshe, na san akwai abin da kake so ka faɗa wanda ban tambaye ka ba kafin mu zo ga kullewa. Me kake so ka faɗa wanda ban tambaye ka ba?
Aliyu Muhammad, wallahi wallahi akwai abubuwa da yawa wanda nake so in faɗa, amma kamar yadda na ce maka, wallahi sai bayan azumi. A lokacin zan baje koli na, zan buɗe ciki na, ni da kaina zan kira ka, domin rai zai ɓaci. Abinda ƙarshen ta ba a son a ji za a ji. Akwai magana ɗaya bari in faɗa maka. Akwai mutum ɗaya cikin irin waɗanda ake sanya suna rashin kunya. Kai in zan faɗa maka sunan shi, ka san shi, ya san ka. Wallahi wallahi har maganan nan da nake maka, duk yaran nan da ake tura suna rashin kunya ba su rashin kunya shi ba. Su ƙananan yara ne a wurin shi, ba su rashin kunya shi ba. Amma yanzu wannan abin da aka tura shi ya yi, wanda ya yi mawa bai da rai, Allah ji kanshi, Allah sa ya huta. Zan iya faɗa maka sunan wanda aka yi mawa, Alhaji Abubakar Uban Ƙungiya. Allah ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta mishi. Aka yi mai rashin kunya. To wanda ya mai rashin kunyan nan, wallahi tallahi yaran nan da ake tura ko kafa shi ba su kama ba, ko kafa. Amma shi yanzu haka yana regretting, saboda wanda ya mai rashin kunya akan abin da bai sani ba ne ba aka yi mai rashin kunya din, ba irin zagin da ba a yi mashi ba, ba irin zagin da ba a yi mashi ba. Yau Allah ya ɗauki abin shi. To inda idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, sai ka shafa mana ka ruwa. So irin waɗannan abubuwan idan zan baka reference, kuma duk wanda zan baka, zan baka shaida, zan baka reference, ka je ka kira, ko kuma ka kira mutum a gaba na ka tambaye shi in ƙarya ne. Sai a ce wai na zai nan na zagi wannan, na je nan na duk abin da zan faɗa, wallahi wallahi abin da ya faru ne, kuma gaskiya shi zan faɗa. Kuma ni yau ina jiran a ce mani, ka ce mani na zage ka, ga wannan ne munafikin da ya zo ya faɗa maka cewa na zage ka, shi ma ya je ya faɗa man cewa ka zage ni.
Dama an ce munafikin mutum ɗaya shine munafikin mutum biyu.
Tabbas, yanda ya zo ya faɗa maka cewa na faɗi wannan, ko kuma ya yi recording ya tura maka, shi ma haka ya recording ya tura man, ko ni jahili ne? Ai yana da wayauna.
Kusan abu na ƙarshe, Alhaji Baba Gambo nan, abu na ƙarshe shine ganin cewa wannan ɓangarori uku ne. Ɓangaren ku na Jamus da su Gurmaɗa da kuma ɓangaren Kudawa.
Kudawa.
Da kuma su ɓangaren 'yan damben su ɓangare uku. Wani shawara za ka ba da a waɗannan ɓangare uku gaba ɗaya, ɓangaren 'yan dambe ɓangare uku nan da kuma ɓangaren ku supporters ɓangare uku?
Alhamdulillah, wannan tambaya na ji daɗinta, kuma tana ɗaya daga cikin da abin da na reserve. Ina kira ga mawaƙa na 'yan dambe, su zan fara da su. Mawaƙa na 'yan dambe, Ku kiyaye, iyayenku, magabatanku ba haka suka yi ba. Yaro ya san yaro ne, in mawaƙi ne kai, kowa naka ne, kowa naka ne. Kar ka yadda wani ya tura ka ka zagi wani ko kai ma wani arashi ko kai ma wani habaici. Ka tsaya a inda Allah ya aje ka, kowa naka ne, duk wanda ya baka shine naka. Kar ka yadda ka ɗauki ɓangaranci. Haka 'yan dambe, ku 'yan wasa ne, masu jama'a ne, kuna da masoya ta ko'ina. Baka san wanda ke son ka ba, saboda kullum kana zuwa. Ba Kano kaɗai ake dambe ba, Abuja kaɗai ake dambe ba, ba Mina ake da, ko'ina ana yin wasan nan. Kana da masoya da yawa, wani wuri ba su taɓa ganin ka ba, suna son sun gan. In ka ɗauki ɓangaranci, ƙarshen ta ɓangarancin da ka ɗauka ba na waɗannan da ke son ka ɗin nan, ba ɓangaren da suke ba kenan. To kaga ka yi ma kanka illa, kuma baka san wanda zai taimake ka ba da kuɗi, wajejen malamai da asiri da sauransu. Kowa naka ne. In ka yadda ka ɗauki ɓangaranci, wallahi wallahi sai ka yi da na sani. So ina kira ga 'yan wasa kudu, Jamus da Gurmaɗa, kar ku yadda duk wata takaddama da za ku, duk wani rikici da kuka ji ana yi, kar ku yadda ku ɗauki ɓangaranci. Haka makiɗa, haka maroka, haka 'yan kallo. Makiɗi bai yi sai da ɗan kallo, mai gidan dambe bai yi sai da ɗan kallo, ɗan kallo bai yi sai da mai gidan dambe, mai gida makaɗi bai yi sai da mai gidan dambe. Don ba za ka zo ka ɗauki kalanganka ka tarabka ba, ba wanda zai kalla ko kuma ba masu wasa. Mu duka mu uku ɗin nan dole muna amfani da juna, kuma dole muna cuɗayya, ɗaya bai yi sai da ɗaya. So ina roƙo ga dukkan ɓangarorin nan, 'yan kallo, supporters kenan, da 'yan dambe da mawaƙa da maroƙa, don Allah don Annabi ku kiyaye, kar ku yadda ku ɗauki ɓangaranci. Akwai shaiɗannu a cikin mutane waɗanda iyakar su abin da suke nema yadda za su haddasa hitina, su raba kan jama'a. So ku amfani da basirar da Allah ya maku, da hankalin da Allah ya maku, da baiwar da Allah ya maku.
Haka. To wannan ɓangaren ku supporters fa, me zaka ce ɓangare na uku?
A ɓangaren supporters, kamar yanzu muna da wani abu guda wanda mai girma chairman na Kudawa, Alhaji Tanko, daraktan magina kuma grand patron na ƙasa, da mai girma chairman na Gurma da Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashan Kari, da ni chairman na Jamawa na ƙasa, Alhaji Muhammadu Gambo na 'yan Kuzo, da mataimaki na Baba Ma'azu, da Alhaji Siraja Kashiya mataimakin Gurmaɗa, sannan da Alhaji Sani Birnin Kebbi mataimakin Alhaji Tanko, da sauran shugabanni gaba ɗayan mu, mu kan mu haɗe yake. Kuma mun riga mun ja ma 'yan wasa kunne kamar yadda ka ji na faɗa haka. Duk wanda ke ɓangaren nan guda uku ya san ƙimar na gaba gare shi, ya san ƙimar ɗan kallo, ya san ƙimar ɗan wasa wanda ya fi shi da wanda ma bai fi shi ba, kuma ya san ƙimar masu gidajen dambe. Kamar yadda ka buƙata, wallahi tallahi mu kan mu haɗe yake. Iyaka abinda nake so, kar mu yadda mu ɗauki ɓangaranci, mu tsaya a zaman ki tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. In aka taɓa Bakude, an taɓa kowa. In aka taɓa Bajamashi, an taɓa kowa. In aka taɓa Gurmaɗa, an taɓa kowa. Kuma alƙawarin da muka ɗauka kenan. So idan haka kaga na yi maka magana, sanata tawa inda ta sani da ba za ta yi wannan magana ba. Kuma mai da martani, ina kira ga 'yan kallo, don kaji ɗan jarida kamar irin ku Aliyu ɗan jarida, ku kuna neman kasuwa, shadda ce kuke kasawa kuma kowa zai iya saye. Kada a biye maku mutum ya zo magana zarar bunu ce, in ta hito bata san ba ta iya komawa ba a mai da ita. So kar ku biye ma ku supporters, kada ku biye ma 'yan YouTube, 'yan jarida da sauransu, ku je ku yi azarbabi ko kuma ku faɗi magana da za ta tada wani hankali. Duk abin da za ka yi ka kiyaye, duk abin da za ka yi ka kiyaye. Da Aliyu Muhammad ba mu san cewa mu taimaki juna ba, sai dai mu haɗu a gidan dambe a yi a gama, abokina abokina. Amma yanzu an kawo wani ƙarni wanda yau in Gurmaɗa suna yana da biki, za a ga Bajamushi, Bakude sun cika mota sun tafi. To sai ka bari mutum ɗaya wanda bai san darajar mutane ko kuma wanda shi iyakarsu su zo su haɗa husuma, sai ku bari mutane su zo su raba kanku. Ga zumunci ya haɗu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema mu ma huɗu ba da akan zumunci. Ga zumunci ya haɗu a hanya mai sauƙi, sai kuma a zo a raba zumunci, ana hushi da juna, ana zagin juna, ana ma juna arashi, ana guga zana. Nan ba yi ba ne ba, mu ba mu tashi da wannan ba.
To masu kallo, Za mu iya cewa kusan ƙarshen wannan tattauna tamu kenan a yau da Alhaji Baba Gambo na 'Yan Kuzu, shugaban Jamawa a Najeriya, kuma ɗaya daga cikin shugaba na waɗannan ƙungiyoyi na masu sha'awar kallon dambe ɓangare uku, ɓangaren kudu, Gurmaɗa da kuma su Jamus ɗin kansu. To masu kallo, idan kuka ci gaba da bibiyan mu, bayan azumi za mu kawo muku cikakken wannan fira. Wannan dai kaɗan muka ɗan gutsuro muku, kamar yadda shi Alhaji Baban Gaba na 'Yan Kuzu ya ce sai bayan azumi ne zai yi amai amai mai yawa, wannan kaɗan ya amayar. To idan masu kallo ka cika bibiyan mu, za mu kawo muku cikakken firar bayan azumi in Allah ya yarda. Masu kallo, mun gode da kuma lokacin da kuke bamu na kallon mu. Baban 'Yan Kuzu, mun gode da wannan lokaci da ka bamu da kuma dama da ka bamu na shigowa wannan fili na mu tattauna.
To Aliyu Muhammad, na gode. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, kuma ina ma al'umma baki ɗaya fatan Allah ya sa a sha ruwa lafiya.